Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa a'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Wato ku ciyar daga daddaɗan daga arziki mai kyau da muka ba ku, ku ciyar da abin da ƙasa ta tsirar muku. Kar ku nufaci lalatattun abu ku ce shi za ku bayar. Kun yi amfanin gona, wani wuri ya yi kyau, wani wuri bai yi kyau ba, sai ku ɗauki wanda bai yi kyau ba ku ce shi za ku fitar da rabon talakawa, bai halatta. Kar ku zo ga riga mai kyau kana sawa, ga wata ita ta yage nan, ta yage can, an yi faci nan, sai kace ita za ka kai wa talakawa. Wanda kake jin daɗin sawa kana ado za ka bayar. Idan abinci ne wanda kake jin daɗi a gidanka shi za ka bayar. Amma ya kasance kai a gidanka kana ci mai kyau. Idan azumi ya zo za a raba wa talakawa geron da za su yi shi, sai a je kasuwannin ƙauye ko a cikin ɗan jaji irin masu kowai gero shekara 10, shekara 11, shekara 13, a saya buhu, ka je gero ka ya zama kamar dutse, sai kana fasa da wargajewa da kyar ma. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar ku nufaci lalataccen abu mara kyau ku ce daga cikin ku za ku ciyar sadaka. Ma'ana yanzu kai wannan shi ne sadakin hurul ina a cikin aljanna. Da kuma a ce wannan shi ne a makwafin hurul ina, ko kai aka faɗa za ka ce a'a mu dace. Ka san kuɗi. Da ka nemi abu mai kyau ka bayar. Don kowace mace ce aka ce mai kyau, kuma sai aka ce shi kenan sadaki shi ne wani lalataccen gero tsohon ajiya shekara 15 ya aka cikin buhu ruwa ya lalace. Kaga ai ba zai yi. To balantana ko matar aljanna kuma sai ka ce wannan shine sadaki da wannan da lalataccen gero zaka shiga aljanna, da matacciyar riga da kuɗaɗɗiyar atamfa zaka shiga aljanna. To lallai ne ne abu mai kyau lokacin da zai ciyar. Wa ata mala ala hubbihi, lokacin da mutum yake san abin zai bayar. Wa zai ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin. Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa sa'il. Waɗannan su ne ɓangarorin da zai ciyar. Zawil qurba, ma'abuta kusanci, dangin da lokacin da zai bayar da sadaka, sadaka sai bai wa dangi ta yayyansa, kannansa, kannan mahaifinsa, yayyan mahaifinsa, kannan mahaifiyarsa, yayyan mahaifiyarsa, ya'yan yayyansa, ya'yan kannansa, waɗanda mabukata, ya fara da ita fuskar sadaka ta fi lada. Ya fara da su, ita ce ta fi lada. Cikin hadisi ya tabbata daga Sulaiman bin Amir wanda Imam Abu da Imam Ahmad da Rawaito da Imam Tirmidhi, manzo Allah ce inna sadaqata 'ala al-miskini sadaqa wa 'ala dhir-rahim ithnatan sadaqa muslim. Lalle sadaka da mutum ya bai wa talaka sadaka, amma idan talaka ya zanto yana cikin danginsa makusata, to lada biyu za a bari, ga ladan sadaka, ga ladan sadaka zumunci. Haka kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, ita da wata mace mai suna irin nata sun tambaye manzon Allah, mun fitar da zakka, shin ya halatta mu baiwa mazajen mu zakka? Manzon Allah ce kun ba su da lada biyu, ajrul sadaqati wa ajrul qarabati, ga ladan sadakar zakka, ga ladan sadar da zumunci tsakaninku da mazajen. Ma'ana miji bai halatta bai baiwa matarsa zakka, amma mace ya halatta ta baiwa mijinta zakka. Dan shi miji wajibi ne ya ciyar da ita, in ya ba ta wani abu na zakka kamar ya soke ɓangaren da yake na wajibi yayi yaki, amma ita ba wajibi ne ta ciyar da shi ba sai dan insani. Da in tana da wadata ya halatta ta ba shi zakka in shi sai. To da Allah ya wa atman ala hubbi zawil qurba wal yatama, jami'i na kalmar yatim. Yatim man faqada abawayhi qabla al-bulugh, duka wanda ya rasa mahaifa guda biyu ko ya rasa uba kafin balaga, wannan shine ake kira da suna al-yatim, wato maraya yana da buƙatar taimakawa. Manzon Allah ya ce ni da mai tallafawa maraya kamar waɗannan yatsu guda biyu muke cikin aljanna, amma sai ya ware. Ma'ana yadda waɗannan yatsu guda biyu suke tarayya a tafin hannu ɗaya, aka ce da shi za mu shiga aljanna. Amma ware yatsu ya nuna matsayin ka daban sai ko matsayin annabi daban. Ba inda yake ba za a kai ka gidansa, a'a kai na shi kuma na sallallahu alaihi wasallam. Wato dan bayani ga kuma manzon Allah ya wannan bayani. Da aka ko buƙatar tallafawa maraya, taimaka musu abinci, sutura, musamman kuma abu mai muhimmanci, kuɗin makaranta da ilmantarwa. Inda za mu riƙa ɗaukar marayu muna biya Ba wai sai in suna zaune a gidan mu ba. Maraya yana wurin mahaifiyarsa, yana wurin kanin mahaifinsa, yana wurin wan babansa. Amma mahaifiyarsa, wan babansa, kanin babansa duk talakawa ne, ba su da yadda za su yi su rene shi. Kai sai kace a sa yaron makaranta, za ka ɗauki ɗawainiyar makarantarsa, kuɗin makaranta da littattafai da uniform da dukkan abin da ake buƙata. Wallahi wallahi ba ƙaramin jihadi kai. Ko ka ɗauki nauyin abincinsa, ko ka ce duk lokacin da baya da lafiya a zo a faɗa maka, kai za ka ɗauki shi kai shi asibiti, ko an kai an fito magani kai ka bayar. Duk ne cikin ayyuka na alkhairi da aka samu suna albir. Ba wai mu kalli gabas mu yi sallah ko mu kalli yamma ko kudu ko arewa, ba wannan ne ka kai albirri ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa kaza wa kaza wa ata mala ala hubbihi dawil qurba wal duk wanda suna cikin albirri din. Dan kar mu fahimci aikin sa'a ya faru ya kare a sallah, duk wanda ya sallah ya gama to shi kuma ya gama. Dole sai yana yin wanda idan yana da hali. Wa ata mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama, dole a yatama marayu tallafa musu, gajiyayyu tallafa musu. Abin kunya a cikin ciki abin da yake faruwa ko a Kano ko a Kaduna, kila har a musulmai, kila har a kila duk garurukan musulmai. Idan ka je gidajen marayu inda yara suke marayu a gari da yake na musulmi, sai ka samu cewa kirista ne ke zuwa su ɗauke su. Ƴaƴan musulmi ne haka, amma kirista sun zo sun ɗauke su, sun sayi rene su, sun ba su ilimi tun daga mataki na primary har zuwa university, sun sa su cikin addinin kirista. Amma musulmi mun sa wato mu muna cikin kuɗin mu ne ta abin da muke so ba abin da ya dace. Wannan shi babbar matsalar. Ba wai kuɗi ne musulmi ba su musulmi suna da kuɗaɗe a hannu, amma matsalar shi ne yaya za a kashe kuɗin, wata hanya za a bi a kashe, ta wani ayyuka na alkhairi za su shi ne sai mu kasa gane. Yawancin mu sai mu yi gina masallaci. Gina masallaci yana da muhimmanci kuma yana da lada, amma akwai masallacin da muke da su sun wadatar ka akwai da ko wanda muke sallah ta halatta. Akwai wata buƙatar mu wani lokaci da ta fi masallaci za su iya zuwa su samu mutanen ƙauye ba su da fatihar da za su yi sallah, amma sai ka gina musu masallaci. Yanzu ka gina masallaci amma ba ka gina masallaci. To amma a wannan lokacin ga shi mutane ne kila ko sun musulunta ba su daɗe da musulunta ba, ko kuma sun daɗe da musulunci din amma rayuwa ta koye da nesa da birni, nesa da maraya, sun yi nesa da ilimi, ba su san muhimmancin karatu ba, ba su san ya gyaruwa ba, tsarki, alwala, wankan janaba da menene duk ba su sani ba. To irin wannan a madadin ku gina musu masallaci, lokacin ɗalibi a cikin gari ya gama higher Islamic, ya gama ta Hausa Arabic Islamic Studies, ya gama digiri, ka ɗauke shi, ka ga ta san kila ba za su iya zama kawai ba, amma bi contract tsakanin da kai zan ba su dubu. Kowane wata zan ba su 20,000. Kowane wata zan ba su 25,000. Ina son ka je ka zauna wata 5 a ƙauye kaza. Ka zauna ka koyar da mutanen nan juzu'u tabara, tunda tabaraka allazi bi yadihi al-mulku a gangaro ka cikin aljanna jannati wannan tilawatan wa tajwidan wa tafsira. Da iya tilawa da tajwidance kuma san fassara. Sannan ka ɗauki littafin malami ka karanta da shi, sannan aka wanda ka karanta da shi, sannan ga usul salata sai ka karanta da shi. Ababan da ku ka je kai wata biyar kana idan Allah mutum idan ya tsara darasin sa ta tsayin madare ba zai iya kammala da waɗannan littafin ba cikin wata biyar. Kuma duk mutanen da aka gina wannan aka yi wata biyar ana musu wannan, dan Allah kuma ba za su je da wani musulunci ba. To yanzu wannan kuɗin za su 20,000 20 sau biyar ba na 100,000 ke. Idan 25,000 biyar ne kuma sau biyar ya zama 125,000. To shi ne kuɗin kaɗai. To idan za su gina masallaci kuma masallacin za su gina 125,000. Amma sai wani zai kusa miliyan 2 ya gina masallaci, sai da ya kusa 125,000 ka fi lada. In ka kashe a wannan tsarin ka fi miliyan 2 da ya gina masallaci lada. Dan shi ya gina masallaci ga inda babu masallata. Kai kuma ka gina masallata inda ba masallaci. Manzo Allah kuma ya ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kasar duniya gaba ɗaya an sa mu ita yanzu wurin tsira, wurin alwala, wurin ibada. To amma ba ma gane wannan. Sai mu kawai 25,000 in ba wani wani ya shi ba ku 25,000 ba ɗaya ke za su haka kawai 25,000 ai za zai iya gina wani zango ko da tumaki za su kwana a masallacin kauye wani na ganin gane. To kaga wannan shi ne waye wata fuskar addini. Dole sai mun samu wannan a waya ne fuskar addini ya zan su kaza. Ina mutum ba zai iya zuwa wata kaza ba, to wata uku, wata huɗu, wata biyar. Wani kuma wata biyar ɗin na farko idan dai dai shi kenan ka ba su dama ya ci shi ma nan gaba zai ci ba. Wani kuma kila ma ba sai ya je ya zauna a garin dindindin ba, a'a ka sa masa 5,000 a wata ko 10,000 a wata kuma ka sai masa mashin sabo. Wani kila idan ka bar shi kadai ba zai ba, sai ka haɗa shi da Wani kuma ku yi supervision, su kuma su ba shi tebur na aiki, su tsara syllabus ɗin karatu, kuma sun sa wani supervisor da ke zuwa yana dudduba ire-iren ka cikin wannan akwai ka guda huɗu ko biyar ga supervisor a ɗauki nauyinsa, an je ana tura shi a jihar dan Allah ne ne wannan ba sai ya tsara addinin musulunci ba. Supervisor su masa sayar mota rigar bana ba haka da yake cewa 180,000 ko 200,000, karuwa yana ce musu Abuja musu 900,000, 800, miliyan 1, miliyan. Ba haka yake ba. Yan daudin siyasa ana gina musu manyan gidaje, ana ce musu motoci na alfarma. Siyasa kawai sai ka yi sai ce sai ka yi aiki kenan, a kai masa mota, a gina masa gida, a yi masa alfarma, a kai kujerar masa masa umara. Ma'ana ba mu iya kashe kuɗi ba ta hanyar da za mu tafi da Hausa. Sai an zo muna neman lada, idan an ce yan agaji ku zagaya da abu da taimako, da zaran an buɗe kuɗin kowane masallaci, wallahi a kunya ne sai ka kan naira da dunkule ta can can manja da wani abin nan da bakin mai a cikin ta can kuɗin ₦10 a dunkule ta, dan saboda duk wanda zai bayar idan ya haka ya lalata ya ɗauko da yawa, ya gana naira 200 da sai mayar ba su ne na sadaka. Sai haka ya ɗauko nan gurin sai ga su ma kuma ƴan naira 50 ba su ne na sadaka ba. Sai ya lalaba ya lalaba canjin da ya sai goro da ya ba su naira 20, an ba su goro na naira 15 ko 10 naira 7, sai ya ɗauko su ya watsa ya zo ya sadaka su ne su aljanna. Ma'ana goron da kuke ci ya fi kima sama da addinin ka. Goron da za ka ci ya fi kima sama da addinin ka. Ka tambayi likitoci, goron zai taimaka sigari da za ka tafi addinin ka. Kwalin goro ko a cikin nawa mai cin taba yake ta ya zuke ta. Amma bai damu da addinin sa ba. To duka waɗannan ababe ne da ya kamata mu samu wayewa. Ya kasance mun baiwa addinin muhimmanci, mun taimaka wa marayu, talakawa, gajiyayyu, ya da kalmar Allah a ban kasa, wannan haka ake ciki. Amma sai da kake da abin da bai dace ba. Idan ka wani ya ni ma suna canza mota, wani ya canza gida, ni ma suna canza gida, wani ya canza fenti, ni ma suna canza fenti, wani ya yi kaza, ni ma suna yi, sai ni ta gasa ta da kawai. Mu wahala duniya da kiyama. Ubangiji ta Allah ya dace. Wa atul mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakin, kuma ya ciyar da talakawa, al masakin kenan talakawa, alladhina la mala lahum la hadir wa la ghaib, ba su a yanzu ko ba a tsammanin zuwa nan gaba, ba su hannu ko ba su a baki miskini. La mala lahum la hadiran wa la ghaiban. Wa atul mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sai ibn sabil. Ibn sabil wanda a yanzu ne ba ya dukiya, amma kila yan ruwa yana da dukiya. A yanzu ba kuɗi a wurinsa, guzurinsa ya yanke, matafiyi ne. Amma yanzu ba ga yana da kuɗi, yana da kadara, yana da gida, yana da komai. Amma duk da haka tun da yanzu yana cikin halin rashi, yana buƙatar taimako mu ne. Wasa'ilina wa fi riqab, da kuma as-sa'ilina masu roƙo. Ba masu roƙo a matsayin sana'a ba, masu roƙo da larura suke da sa su yi roƙo. Domin shi roƙo a matsayin sana'a bai halatta da cikin addinin musulunci. Al-Imam al-Munziri ya jero kusan 40 a cikin littafin Targhib wa Tarhib suna bin juna wanda suke nuna haramcin roƙo ko bara cikin musulunci. Akwai ta ko inda aka halatta mutum roƙo wurare ne guda uku. Wuri na farko da hammala hamala. Menene hamala? Kamar wani ya tsara hannun wani, shi wanda aka tsarewa hannun ya ce na yarda da diya, in kana da diya ko ba ku je kotu a yanke hannunka. Yaransa ya shahada ya kulle kuɗin zai je ya sake tsowa in sun suka ce to kwaci. Kaga irin wata jami'a ta samu jami'a mawiya fajja asman. To irin waɗannan shi ma ya halatta ya roƙi mutane har ya sami ɗan abin da zai ririta kansa ya gudanar da harkokinsa na kasuwanci, ba wai sai ya mayar da abin da ya siyar, amma zai samu wani abu a hannu wanda yake ya kuwa a lokacin da yake cikin wannan hali ya ko wanda Allah ya ce a bashi. Na uku, mutumin da Allah ya jarrabe shi da talauci, amma kuma ga shi da kame kai, har a samu mutum biyu ko mutane uku cikin masu ma'abuta hankali a unguwarsu ko a garinsu waɗanda za su ce kai wani yana cikin halin tsakanin kai, a tallafa. To irin wannan shi ma ya halatta ya roƙa ko wani ya roƙa a madadinsa a bashi. Banda waɗannan, manzon Allah ke dukkan wanda ya roƙo da aka bashi ya tabbatar haram ya ci kai kiɗa.
To abin da baya nan gurin masu roƙon ba a yanzu ko bara wane ne cikin wannan halaye guda uku da abu? Mun mai da bara da ya zama sana'a ko mai da roƙo ya zama sana'a. Sai mutum ya zo ce maka dan wani dan wani kuma sai ka bashi. Idan ya ce dan wani ko dan wani ne baban, to menene kuma na ba da kuɗi? Daidai ya kafa biyu ya ne hannu biyu, me ya ba da kuɗi? Idan ya ce kuma dan wani ko wani ne baban ko ne ga yayi, to kuma sai mutum ya ko sai ya mutum ya ce dawa da kai birni ne, mutum ya ce maka dodo sai raka dodo ko ka ga da bai ba mutum ba, amma ko sai ba. To da haka asa'ili da baya nufin mabaraka, asa'ili da baya nufin maroka, asa'ili ne na nufin waɗanda suka ɗauki mutane wani abu sakamakon larura. Larura ko manzon Allah ya bayyana ta, ko dai wanda yake mu'amala amana, wato ga diya kan wani, kai ka ɗauke diya ka ce ni zan biya a madadina dan kada wancan ya rasa gaba, ka ce ni zan biya diya a madadin wani. To kaga ya hada roka dan ka samu kuɗin da za ka biya wani ko saura guda biyan da muka shine wasa'il wa fadqa. Sannan kuma a riqab jam'i ne na arraqaba, arraqaba wuya. To amma min ba da kulli ma da nufin kulli, amma da wuya na nufin dukkan gangan jiki, shine ƴan tattabawa. Wato mutum ya bayar ya wajen ƴan tattabawa musulmi, ka ba shi kuɗi dan ya fanshi kansa ya samu ƴan uban gidansa ya tsinta masa fansa, kawo 50,000, 100,000 ko 200,000 ka fanshi kanka, sai ka ba shi yadda zai fanshi kansa daga yau ya faɗa, wannan shi ne hukun rikabi. To kun ga waɗannan da aka lissafa, ko an tsubana ala hubbihi zawil qurb dai wal yatama biyu, wal masaki uku, wa ibn sabil huɗu, wasa'ilina biyar, wa fi riqab shida. To an lissafa su ne gurgurdan bukatu. Zawil qurba saboda muhimmanci, ga shi talaka ga shi makusanci, to je sauran cancanta. Wal yatama shi ka baya talaka ne kuma ga shi ba mai ɗaukar nauyin. Wal masakin, al masakin yanzu ba amma kin su sun yi aiki za su samu matsalar su kai ta al yatama ba. An gane su. Wa ibn sabil shi a yanzu ne babu kuɗin, amma gidan an je garin sa da aka al miskin kuma ya matsala. As-sa'ilin ko kuma ibn sabil ya fi matsala, dai ibn sabil babu, amma shi da ya zo roƙa kila kare yake kila gaskiya yake, shi yasa sai aka kai shi da kuɗin. Wa fil riqab, shi ko fil riqab tunda ba shi ake ba kuɗin a hannu ba, ba sai ba a ba wa sai aka ce wa fil riqab, dan kuɗin ba a hannun shi za su a hannun uban gidan su za su yi shi dai a ba shi yanci, ga shi ba kuɗin ma'ana sai.